Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin ta Labarina TV, ina mana sallama. Yau ma ga shi Allah ya kawo wata rana da za mu yi hira da wani babban bako wadda suka saba kallon wani gidan tashar sun saba ganinsa. Yau ma ya dawo saboda mu yi hira kan wasu abubuwa da ke faruwa a wannan lokaci a ƙasarmu yau a Najeriya. Amma dai kafin nan mu shiga ciki, bari shi malamin ya gabatar da kansa. Malam, bismillah.
To, masu kallon sauraro, assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Lawan Gadiya, karamar hukumar Gama, mallakar jihar Bauchi, Najeriya.
Malam Shu'aibu, ine ma sallama, barka da kasancewa.
Lafiya lafiya, alhamdulillah.
Awwa, akwai ƙorafe-ƙorafe sosai ne a wajen 'yan Najeriya cewa akwai matsaloli na matsin rayuwa musamman a wannan lokaci. Ko za ka iya mana waɗansu lokaci ko bayani akan wani irin matsaloli ne kam mutane suke ta kuka a kansa?
To jama'a, assalamu alaikum. A taƙaice dai matsalolin suna da yawa. Ƙasar mu Najeriya mun shiga tarkon da in ba mun haɗa kai mun taimaki juna, mun koma ga Allah, mun kuma ji tausayin juna ba, za mu iya samun matsala. To amma ba fata muke ba, amma fatanmu shine zai gyaruwa, ƙasar mu za ta gyaru in Allah ya yarda. Da kyau da kuma tunani da addu'a mai kyau a ƙasar nan shine mafita, da kuma tsaye da gaskiya daidai gwargwado. Abin da yake faruwa dai a taƙaice a gurguje shine ƙasar mu akwai tsadar rayuwa ta kayayyakin abinci, magani, kuɗin makaranta, yanayin tattalin arzikin ƙasa wadda ya shafi naira, wadda kuɗinmu warwas yanzu dala ma 1,600 dala ɗaya. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce a ƙasar nan. Wannan abin da na hango kenan.
To amma kaman wannan matsalolin sun shafi kowa da kowa ne ko kuma wasu mutane ne kalilan abin ya shafa?
Na'am. Lallai matsalolin nan sun fi shafan talakawa.
To,
Manyan ya shafan su, amma kuma sun fi ƙarfin abin da za su ci, sun fi ƙarfin inda za su kwanta, sun fi ƙarfin magani a cututtukan da ya sami iyalansu. Amma kaga talaka, wallahi akwai wa'anda suke ci uku a rana, amma an waye gari sau ɗaya suke ci. Akwai yaran da in ka gansu cewar ma ya kamata a ce suna makaranta, amma za ka gansu a bola suna tsince-tsince, za ka gansu suna wanke-wanken kayayyakin matan banza ma, za ka gansu a gurare a gindin kwata, za ka gansu a jeji suna neman kurna, suna neman magarya, suna neman 'ya'yan itatuwa wadda Allah ya yi su a jeji domin su samu su ci.
Ayya. Wato dai abinci ya yi wahala.
Abinci ya yi wahala, tsadan abinci ya yi wahala tabbas, wannan kowa ya gani a ƙasa kuma kowa ya sani.
To amma kaman yanayin tsadan, kaman za a iya kwatantawa da misali an kwatanta shekarar da ya wuce, bambancin ya kai kamar yaya ne?
To gaskiya akwai bambanci da dama, domin abin da zaka duba shine ka duba batir da wanda zaka sa a rediyo, ka kunna a rediyo ka ji labarun yanayin ƙasar ka.
Na'am, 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 lallai.
Wata kamar 6 da suka wuce ko bara ɗin, a taƙaice naira 30 40 ne, amma yanzu guda ɗaya naira 60, guda biyu 120. 120 ɗin da zai saya maka alale ka ci ka sha ruwa. Amma yanzu in ka ce za ka sayi alale naira 100, wallahi yadda ka san ka shafa jikin rigar ka haka za ka ji.
Na'am.
Saboda wake mudu ɗaya naira 1,200.
Kai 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 kai.
Kuma tiyan arewa da ake daga nan ƙasar Katagum ya shiga Kano, ya shiga Katsina, sauran suna amfani da babban kwano.
Haka ne.
Kaga 2,500 ko da 400.
Kai kai kai, kaga kuwa talaka in ba dai kana da babban halin hanyar shiga ba, dole ya baka wahala.
Saboda haka wannan matsalan gaskiya is very high.
To amma kana ganin wannan matsalar me ya kawo wannan matsala?
To abin da ya kawo wannan matsalar shine abin da na sani na rashin taimako da gwamnati za ta taimaka wa talakawa kuɗi a dunkule. Sai ka ga wasu sun yi hijacking abin, sun tare abin bai samu talaka ba. Yanzu kaga an yi complain a shugaban ƙasa cewar akwai matsala a ƙasar nan, an ce ya sake kuɗi, amma kuɗin har yanzu talaka na ƙasa bai san da wannan sake kuɗin ba. Kuma wasu sukan saci kuɗin su kai shi ƙasar waje, Turawan ƙasar waje su yi benefiting da kuɗin ƙasar nan, kuma a ɗauki abincinmu a ɗora a trailer trailer, a sa a jirgin ruwa, a sa a jirgin sama, a kai shi ƙasar waje.
Na'am.
Mu kuma idan muka noma, talaka ya noma ya rasa yadda zai yi. Shi kuma talaka dole sai ya sai da abincinsa, ba don komai ba saboda akwai suna, akwai bikin yarsa, akwai sayan magi, akwai sayan man shahuwa, akwai magani, akwai kuɗin makaranta.
Na'am. Makaranta. Na'am.
Duk wa'annan bayan za ka yi talaka wajen ya tara abinci a ɗakinsa, wai shi kawai zai zauna da abinci, ba zai yi ba.
Kuɗin lantarki. Eh, ba zai yiwu ba.
A ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Na'am. To waɗannan matsaloli gaskiya suna da yawa.
Suna da yawa.
Kuma yanzu ma yanayin safari shi ma ya canza.
Ya canza.
Don inda ake kai ka 1,000 yanzu sai ka nemi wajen 3,000 a kai ka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Hatsi da da ake saidawa 200 yanzu ya haura 800.
Haka yake.
Kuma yanayin kuɗin shigowa ɗin bai canza ba.
A bai canza ba.
To da na yi tunanin ko gwamnati za ta yi wani yunƙuri da za ta sassauta wannan matsaloli. Na tuna gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin cewa zai kawo motoci na safari bus bus masu amfani da wani mai da ake ce da shi CNG.
Haka yake.
Bayan an rantsar da shi ya ce bayan wata ɗaya ya ce ai yanzu an riga matakai sun yi nisa, an kai wajen kashi 70 na kawo wa'annan kayan canza amfani da fetur zuwa CNG ɗin nan.
Na sufuri.
Amma dai yau wajen wata 7 ko zuwa 8 har yanzu babu wa'annan buses ɗin na CNG, babu gidajen mai na wannan CNG ɗin, babu ko wani abu da za ka iya gani. Ba ka gani kamar gwamnatin nan sukan yi ƙarya ne ko kuma dai akwai wani matsala ne?
Wato abin da na fahimta shine gwamnati tana so ta taimaka, amma kana gini ne wani kuma yana rusawa.
Na yadda.
Ana samun mutanen da su kansu suke gina kansu, ba al'ummar ƙasa ba.
Eh, na'am.
Akwai lokacin da za a ce gwamnati ta hango matsala, a ce mata ga damuwa, ta je ta yi nazari, ta naɗa kwamiti akan wannan matsalar.
Eh.
Sai an naɗa an sake kuɗi a cikin kwamitin, kuma za a samu wanda za su yanki wasu kuɗi, sai a zo ana neman yadda za a yi.
Su ma. Na'am. Fitina ke.
So wannan shine babban matsalar da muke samu kenan. Kowa so yake yayi kuɗi da shi da iyalinsa ko da iyalai ko da 'yan uwansa.
Eh. Wato dai matsala na rashawa ta yi ƙatutu a ko ina cikin gwamnatin da jama'a da ko ina da ko ina.
Yawa, cin hanci da rashawa, exactly, wannan gaskiya ne.
To kaga yau ya zama babban ƙalubale.
Ƙalubale ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Saboda idan ba a yi maganin wa'annan irin kalubalen ba, to za a jima ana cikin wahala.
Bari in baka misali kuma duk wato abin da zaka gane cewar cin hanci da rashawa ya zama fitina a ƙasar nan.
Eh. Eh.
In za ka ɗauki tafiya daga nan, musamman ka ɗauki motar da ba rufi kamar pickup, buɗaɗɗiyar mota, a kura muke kiransu.
Na'am. Eh. Na'am. Eh, akwai kura ƙwarai.
Idan ka ɗan yi lodin ka na kaya za ka kai wani guri, sai ka haɗu da BIO a hanya, sai ka haɗu da Road safety, za ka haɗu da soja, za ka haɗu da 'yan sanda.
Wannan haka ne. Haka ne wannan. Haka ne. To.
Babu wanda za ka dunƙule wani abu kai haka bai barka ka wuce ba.
Na'am.
Ko meye a motar ba damuwarsu ba.
Eh, lallai abin da ya zama ruwan dare gama duniya ko ina da ko ina.
A ai ko ina ne ai, ai ko ina ne ai. Yawwa, wannan misalin na kawo maka kenan.
Kenan in tafiya ya kama ka za ka ɗauki kaya, to dole ka yi guzuri ma waɗannan mutanen za ka samu a hanya.
To idan babbar mota ne misali ko jeep wata baka mai tinted, buɗe mata hanya suke su wuce, sun san babban mutum ne.
Eh. Na'am, na'am, na'am.
Kare je jawo a ba za su saurare shi ba ai.
Shi ba ma
Za yi wani ofisa ne babba, ta yi kuma wani minista ne ko wani babba ne kusa a gwamnati.
Eh. Amma kai da kake ba komi ba, kai ake da takura.
Kai talaka da kai ko lodin ice kai, in dai ka zo gun BIO sai ya tsaye da kai.
Na'am.
Kai da zaka nemi abin da zaka ci.
Eh, lallai.
Ga wani ya saci miliyan 100, kai ko baka satan ba za ka ci da gidanka, amma an sake rage ka. Kaga dole icen ma ya tsada.
Gaskiya ne. Ya ainun ma kuwa.
To a misali kenan.
To lallai, lallai akwai matsala.
To wayannan abubuwan suna damun mu sosai a ƙasar nan.
Eh, gaskiya ne. To yanzu ƙasa haka kake ganin za a ci gaba da zama koko?
A za ta gyaru. Abin da yasa nace za ta gyaru, akwai bayin Allah da ba ruwansu da duniyar, amma ba su da yawa.
To. Na'am, eh. Na'am. Haka ne.
Ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne ƙalilan.
Ƙalilan, eh.
Suna ta addu'o'in alkhairi a ƙasar nan.
Na'am, ayya.
Akwai yara 'yan ƙanana wadda aka zalunta. Allah kuma ya ce duk wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya roƙe ni zan biya masa buƙatarsa.
Wannan haka ne.
To musamman ƙananan yara ana kiransu a yi karatu kuma a ce su yi addu'a a ƙasarmu kuma su amsa.
Eh.
Wasu suna ƙasan waje, wasu suna America, wasu suna Saudi Arabia a gindin Ka'aba, wasu suna Israel, wasu suna Niger, wasu suna Morocco, suna wa Najeriya nan dai addu'an alkhairi.
Ƙwarai. Haka ana addu'a. Na'am, na'am.
To a cikinsu ba a rasa mutanen kirki da Allah zai karɓi addu'ansu.
Wannan gaskiya ne. Eh, wannan haka ne.
Ɗaya kenan. Na biyu, Akwai waɗanda suke gwamnati sun shiga don su gyara ne, ba don su azurta kansu ba.
Na'am.
Su ɗin ma kuma ba su da yawa.
Haka ne, kalilan ne.
Yan kalilan ne.
Gaskiya ne.
To kaga za mu tsammanin zuwa gaban maybe a tunaninmu za a faɗaɗa wannan alkhairin, sai kaga a dawo hanya.
Alkhairi, haka ne. Bayan lokacin da kowa ya ji jiki, za a dawo a nemi mafita.
Yadda kowa ya ji jiki, Yawa, option na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yadda wasu suke tunani shine za a yi zanga-zanga har wadda za ta samu tashin hankali. Kaga abin da ba a so kenan.
Eh, wannan gaskiya ne.
Idan har aka tura abin talaka tura ta kai bango, to akwai lokacin za ta fashe.
Tura ta kai bango, eh. Wannan gaskiya ne.
To shine babu so mu kuma.
Eh, a ba abin so ba ne ai.
To in ta fashe ɗin, to an rikice kenan.
Kaga tarzoma Tarzoma ba abin so ba ne ba.
To kaga wannan shine
Amma kuma idan babu adalci kuma ƙarshen tarzoma ne.
kuma ƙarshen muke gani kamar yayi kusa kuma a haka.
Eh, wannan gaskiya ne.
Shine matsalar.
To Allah dai ya fidda mu.
To amin sun amin.
Lallai akwai ayyuka.
Akwai ƙalubale ƙwarai da gaske.
Lallai. To yanzu wani kira za ka yi ga ɗan Najeriya wanda yake cikin wannan yanayi?
To kira da nake wa 'yan Najeriya har da ni kaina shine abubuwa guda uku.
Na'am. To.
Na farko, ambaton Allah.
Na'am.
Kowane addini kake da shi, ka tsaya akan Allah ya taimake ka akan ƙasar nan da zuriyarka da kai kanka, ya fidda mu daga cikin hannun azzalumai.
Na'am, na'am.
Ka yawanta karatu, ka yawanta kiran sunan Allah.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, mutum ya ci halal. Kada ya yawanta sata. Kada ya yawanta ɗaukan na wani. Ya nemi nasa sosai ya tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Na uku kuma alkhairi. Duk abin da za ka yi ko nawa ne aljihunka, in ka ga mutum yana buƙata, to da Allah ka taimaka masa.
Ka taimaka masa. Na'am.
Wannan shine mafita kawai.
Wannan gaskiya ne.
To To wannan shine tunani na.
Ka yi gaskiya. Eh, to Allah ya sa dai wadda duk wanda ke sauraron mu shi ma ya ɗauki nasa mataki wanda zai yi saboda kawo canji, canji na gari.
Amin, amin wallahi, amin. Gaskiya.
Don gaskiya mutane suna cikin wani mummunan hali.
Ana cikin wani hali. Tabbas, tabbas wallahi.
Mutane sun matsu, abinci ya yi wahala.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Do kayan safari ya yi wahala.
Wallahi.
Idan ma harka na kake da na business, wato na kasuwanci, to duk harka ba ta tafiya. Don kwanan nan wani nake hira da wani ya ce, to kaga shago na yau, abin da na saya wannan shagon, in na koma da wannan kuɗi ba zai iya maida mu wannan kaya ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma ya ce dole a nan gudun zan ci, a nan zan sha, a nan zan biya kuɗin asibiti, kuɗin wuta, makarantar yara, komi da komi, kayan da za a sa mata na da 'ya'yana duk a jikin nan ne.
Ka gani? To. Ka gani?
To amma yau in ka sai da kayan nan duka ka koma kasuwa, sai ka samu gabaki ɗaya ba zai iya saya maka ba.
Ka gani?
Har cewa yake da ni, idan abubuwan da suka tafi haka, to yana gani nan zuwa shekara guda dole shagon nan zai rufe ta ya koma wani sana'a.
A ai shekara guda yayi yawa ma, ba fata ake ba.
Ka gani. To kaga
Saboda abin da zai karu a yau, gobe ya sake karuwa, jibi ya ka bashi wata 2.
Na'am, na'am.
Wallahi. Wata 2 sai ga A, to Allah sauwaƙa Eh to.
To wallahi ana cikin mummunan yanayi saboda yanzu shaguna da yawa rufewa ake yi. Suna ta rufewa, za ga mutum mai babban shago ya koma ya sayi babur yana acaɓa.
To fi sabilillahi.
To kaga ba a son haka.
Fi sabilillahi.
Kuma dai ji nake kuɗin da ƙasar nan take samu a wannan lokaci ya fi na kowane lokaci.
Akwai kuɗi fa.
Kuma an ce ana turawa jihohi jihohi, amma abin da bata canza zani ba.
Akwai kuɗi. Gwamnoni ma an tuttura musu kuɗi mai yawa.
To kuma ba a ɗauki sabbin ma'aikata ba, ba a ƙara wa ma'aikata aiki ba.
Ka gani, kuɗin su ma da za su ci abincin ma.
Kuma abubuwan da dama ake yi a jihohi din bata canza ba, iri ɗaya ne ake ta yi.
Kuma abin da nake ta ƙara dubawa ma shine, in ka koma ɓangaren ma'aikacin ma, shi ma salarin nasa ba zai ishe shi abin da zai ci da iyalansa ba, ballantana ya samu kuɗin makarantar yaran da sauran wasu kayan mobility na rayuwa da zai sai abin hawa yana ɗan je ne ko ziyarce-ziyarce ko wasu makamancin irin wannan.
To duk waɗannan kaga Babu. Gaskiya ne. Ina babu, an ba dai an sake yanayin biyan ma'aikaci ba gaskiya.
Ta wani ne da na gani a jarida ya ce wai suppose 1 million is million is supposed to be minimum wage to civil servant in Nigeria.
Ana cikin wahala. Okay, shi 1 million.
Eh, yawa, 1 million naira.
To ai ya auna yanayin rayuwar ne. Yau kana ganin mudun shinkafa yana tinkarin 2,000.
Na yi shiru na ce kai. 1 million naira. Eh.
To ai dole ce miliyan guda.
Na yi shiru na ce kai.
To gaskiya dai sai ko mu yi addu'an Allah ya sa wannan kuɗin nan naira ta sake dawo da ƙarfinta.
Wallahi amin. Amin. Insha Allah, ƙwarai da gaske.
In ba haka ba, yadda ake tafiya ɗin nan, to gaskiya ba za mu yi addu'an ta ci gaba ba.
Haka ne.
Sai ko Allah ya takaita mana ita.
Wallahi gaskiya akwai matsala. Amin, amin, amin.
Kuma za mu ci gaba da addu'a a sami sauƙinta.
Za mu ci gaba da addu'a kuma Allah. Na gode sosai.
To bawan Allah, na gode saboda kasancewa da ka sake yi ka kasance wani lokaci saboda mu yi hira.
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya ne. Wallahi.
Mu an kwan biyu ba a sadu ba.
An kwan biyu ba a zauna ba buɗe faifayen gidan talabijin din ba.
Yawwa, hira. Kwarai, sai wannan karon kuma.
Gaskiya.
Masu kallo da sauraro, muna fatan za ku ci gaba da ziyartar wannan tasha saboda akwai abubuwa da dama wadda za mu ci gaba da kawo muku ni da wannan bawan Allah wadda babban bako ne a wannan tasha. Kuma in Allah da Za mu yi ta fita da shi muna yin hira da jama'a don taimakawa al'umma.
don taimakawa al'umma da kuma ilmantar da su ba.
Idan kuma akwai wani ra'ayi da kuke so, abubuwa da kuke gani kuna buƙata mu yi ta kawo muku a wani tasha, sai ku rubuta a comment section. Idan baka subscribing ba, sai ka subscribing. Idan baka liking ba, kai liking. Don haka duk wani shawara da kake so kawo mana, sai ka rubuta a comment section.
Ko lambar waya.
Allah da za mu dubi wannan kuma in yana cikin abu da za mu iya yi, za mu yi mu kawo jama'a.
Gaskiya ne.
Jama'a, mun gode. Salamu alaikum.
Sai wani karan.
Sai wani karon. Yes.